Majalisar wakilai 17 sun sauya sheka daga jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar NDC, lamarin da ke ƙara sauya yanayin siyasar ƙasa Najeriya.
Mun zo mun shigo APC, ita ma ta haɗu da matsaloli kala-kala na shari'o'i wanda muke ganin cewa idan muka ci gaba da zama ba lallai ne ma mu samu damar shiga zaɓe ba. A yau dai mutum 16 ne suka sauya shiga daga wannan jam'iyya ta ADC muka koma NDC.
Ta faru ta ƙare, Murtala Sule Garo ya saba layar rantsuwa a matsayin mataimakin gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Eschew and expose corruption.
Eschew and expose corruption.
In all its facets.
All its facets.
In and outside the public service.
In and outside the public service.
So help me God.
So help me God.
Ko Murtala sai ya riƙi amana, ya tsaya ya ga cewa duk wani masoyinsa wanda zai ɗau gariyo da takobi da sanda ya fito yana goyon bayansa, ba nan ba ita ce soyayya ba. Duk wani wanda zai ɗau gabare ya je ya sari wannan ko ya rigima da wannan ya ce shi na Murtala ne, wannan ba ita ce soyayya ba.
Wani rikicin siyasa ya kunno kai a ƙaramar hukumar Nasarawa tsakanin shugaban ƙaramar hukumar da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar a zauren majalisar wakilan ƙasar nan, Honorable Hassan Shehu Husaini.
Karamar hukumar Nasarawa, mai girma gwamna, ina tabbatar ma da cewa shugaban karamar hukumar ta Imamu Ogan Boye ya ɗau wani harka wadda ba zai bullawa da jam'iyyar APC ɗa mai ido ba a jihar Kano.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
Wani ya fito ya ce zai nemi kujerar Kano ta Arewa, shi ma ya san ganganci yayi. Babu yadda za a yi al'ummar Kano ta Arewa suna da Sanata Barau Jibrin, wai wani su yi gangancin cewa za su ajiye Sanata Barau Jibrin.
A cikin yardar Allah na amsa a cikin jam'iyyar ZLP, Zenith Labour Party. To menene? Allah na tuba kujerar rep a wurin Allah. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, na zalika ala Allah yasir. Ni dai nake mana gama ci mutane suna ta min baya.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun Wadda ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi. Akalla 'yan majalisar wakilan ƙasa Najeriya 16 ne suka koma sabuwar jam'iyyar NDC bayan ficewarsu daga jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. An sanar da sauya shekar 'yan majalisar ne a zaman majalisar a wannan rana ta Talata. Cikin 'yan majalisar da suka sauya shekar sun haɗar da Honorable Mukutari Yarima, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni a birnin Kanon Dabo, ya shaidawa sashin Hausa na BBC cewa.
Shi ɗan siyasa, ko in ce kullum kana kallon menene zai kawo maka sauƙi, me zai kawo wa al'ummar ka sauƙi, me za ka yi wanda zai taimaki al'ummar ka kuma za ka samu sauƙi a harkar siyasa. Saboda haka mun duba mun ga irin yanayin da ƙasa ta shiga a hannun jam'iyyar APC, kuma kowa yana kallon yadda jam'iyyar APC wacce take mulkin ƙasa ta lalata jam'iyyu. Saboda haka a wannan lokacin sai muka tunanin idan muka shiga ADC za mu samu dama mu zo mu ce mu ƙara tsayawa zaɓe, sannan kuma mu canja gwamnati domin 'yan Najeriya su samu sauƙi. Allah cikin ikonsa mun zo mun shigo ADC, ita ma ta haɗu da matsaloli kala-kala na shari'o'i wanda muke ganin cewa idan muka ci gaba da zama ba lallai ne ma mu samu damar shiga zaɓe ba. Shi yasa muka gwammace mu je mu nemi jam'iyya wacce muke ganin cewa ba ta da matsala, kuma waɗanda shugabanninmu za su samu dama su tsaya zaɓe, wanda za mu tsaya zaɓe gaba ɗaya don kawo sauyi a Najeriya.
Ku nawa ne kuka sauya wannan sheka?
A yau dai mutum 16 ne suka sauya shiga daga wannan jam'iyya ta APC muka koma NDC daga jihohi daban-daban, kudu da arewa.
Ba kwa ganin cewa ita ma wannan jam'iyya da kuka koma ita ta NDC za ta iya fuskantar matsala makamanciyar irin abubuwan da ke faruwa a sauran jam'iyyu a nan gaba?
To, kin san ita harkar rayuwa komai dole shiga zaɓe da harkar siyasa wani lokaci dole ka yi cinikin buri a sama. Mu mun yarda da Allah, mun yarda da abin da Allah ya daidai ne, saboda haka mun making mind din mu, zuciyar mu, hankalin mu ya kwanta da mu shiga NDC, shi sa muka shiga. Sannan kuma da abin da za mu yi za mu ga mun yi domin mu samu abin da ya kamata a cikin.
Kuna ganin ita wannan jam'iyya ta NDC da kuka koma yanzu za ta yi tasiri a zaɓen da ke tafe?
Insha Allah, saboda idan kika kalla za ki ga cewa Muhammadu Buhari ya yi shekara 8 yana mulki ko musulmi ne. Sannan kuma yanzu jam'iyyar APC ta ƙara kawo shugaba Bola Tinubu, wanda shi ma musulmi ne, wanda kuma daga kudancin Najeriya yake. Saboda haka kudancin Najeriya suna da ragowar shekara 4 na mulkin su. Yanzu kamar lokacin da Buhari ne ya shekara 4, ka zo ka ce za ka kawo wani ɗan kudu ya zo ya shiga shekara, tunda kowanne shekara takwas takwas ake yi. To in za ka canja, kamata ya ka ɗauko ɗan wajen ka canja shi da shi. To shine muke ganin cewa adalci yana da muhimmanci a sha'anin rayuwa. Tunda dai mu nan Buhari ya yi 8, to su ma daga kudu dai ko da wannan baka son sa, to ka samo wani daga wannan wajen wanda ba za su cika musu rashin adalci ba. Shi yasa muka yadda mu ɗauki wannan jam'iyya domin mu ga cewa an yi wa 'yan kuɗin nan adalci.
Shin akwai wasu daga cikin su mambobin naku daga kudu da suka koma wannan jam'iyya ta NDC?
A mu da muka shiga ma, tunda yanzu aka fara shiga, wasu za su shiga, za su ci gaba da shiga. Ina jin 'yan arewa da muka shiga yanzu ba mu biyar ba, sama da mutum 12 ma daga kudu suke.
Idan dai mai sauraro zai tuna, a ranar Lahadin da ta gabata ne dai jigajigan adawa na ƙasar nan biyu, Peter Obi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, suka sanar da sayo sheka daga jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar NDC. Tun bayan ficewar 'yan siyasar biyu ne dai magoya bayan su ke tururuwar shiga sabuwar jam'iyyar ta ADC. Sai dai magoya bayan jam'iyyar ADC irin su mataimakin shugaban matasan jam'iyyar Abba Abdulhadi Kofar Waika sun ce ko a jikinsu, musamman sauya shekar da Peter Obi yayi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mafitar mu ai mu tana jam'iyyar ADC, kamar yadda duniya ta sani cewar daman jam'iyyar ADC jam'iyya ce wacce shi Peter Obi da Kwankwaso suka zo suka tarar da mu a ciki. Saboda haka jagororinmu irin su mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, tare da jagororinmu na nan jihar Kano irin su Excellency Alhaji Ibrahim Ali Amin Little, muna jam'iyyar ADC kuma muna nan daren, babu gudu babu ja da baya. Domin mu abin da muka yarda da shi shine duk lokacin da mutane suka haɗa kai guri guda suka tsaya domin ceto wasu al'umma daga cikin wani bala'i da suke ciki, to Allah Subhanahu wata'ala zai taimake su. Kuma muna tabbatar da cewar Allah zai taimake mu akan wannan gwagwarmayar da muke ciki. Kuma jam'iyyar ADC tana nan daram. Can din ma da suka je suka koma wani abu ne na san rai irin nasu, kuma su ma dai rigimar bata kare ba, domin duk wata fati da take a cikin Najeriya ɗin nan ita ma tana da irin nata rigima.
Ana ganin kamar batu ne na rashin samun tikitin takarar shugaban kasa, wanda shi Wazirin Adamawa Atiku ya ce shi kadai in ba shi ba to babu wanda zai sa su ma suka nemi mafita suka koma wancan jam'iyya ta su.
Demokuraɗiyya fa muke yi. Demokuraɗiyya nan da ake yi, zuwa za a yi abu layi a hau wanda aka zaɓa mu bi shi. Ai shi mai girma waziri ya yarda da tsari na demokuraɗiyya. Me yasa ma yake ci ƙoƙari akan kada a karya demokuraɗiyya din ko a zo ana yi mata fyaɗe irin yadda waɗannan mutanen suke yi mata a halin yanzu?
Ina makomar Excellency Ibrahim Al-Amin Little, wanda ake ganin kusan shi kadai ne jigonta a yanzu, tunda shi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tafi?
Ibrahim Little yana nan a jam'iyyarsa ta ADC, saboda haka babu gudu babu ja da baya, muna nan daren. Kuma a nan a wannan gaban ma muke daɗa tabbatarwa da magoya baya muna cikin jam'iyyar mu ta ADC mai albarka. Wannan shi ne muke daɗa tabbatar masa da cewa su adana katin su kuma su tabbatar katin zaɓen su yana hannun su. Jam'iyyar ADC tana nan daram, kuma a fito a yaƙi zalunci, a fito a yaƙi azzalumai. Jam'iyyar ADC da yardar Allah za ta kafa shugabanci tun daga kan ƙasa har zuwa jiha, insha Allah ta'ala.
Matashi Abba Abdulhadi Kofar Waika kenan, mataimakin shugaban matasan jam'iyyar ADC a jihar Kano. Tunda mun yi batun Kano, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rantsar da Murtala Sule Garo a matsayin sabon mataimakinsa. Hakan na zuwa ne bayan da Majalisar Dokokin Kano ta tantance shi a makon da ya gabata. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya zaɓi Murtala Sule Garo domin zama mataimakinsa bayan murabus ɗin da Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi a ranar 27 ga watan Maris na shekarar 2026. Wannan dai ya samo asali ne sakamakon sauye-sauyen sheka da aka samu tsakanin gwamna da mataimakinsa da wasu 'yan majalisar jiha da sauran masu ruwa da tsaki cikin gwamnatin Kano.
I, Murtala
I, Murtala Garo, to resolve the fundamental objectives
and directive principles of the state
and directives of the policy contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria,
state policy the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that I will not allow my personal interest
that I will not allow my personal interest
to influence my official conduct
to influence my official conduct or my official decisions,
or my official decisions, that I will, to the best of my ability,
that I will To the best of my ability, preserve, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
preserve, and defend the Constitution of the Federal Republic of That I will abide by the code of conduct
That I will abide by the code of conduct
contained in the Fifth Schedule
contained in the Fifth Schedule
Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria.
That I will not disclose or reveal to any person any matter which shall become known to me
That I will not disclose or reveal to any person any matter which shall become known to me
as a Deputy Governor of Kano State
as Deputy Governor of Kano State, except as may be required
required for the due discharge of my official duties
for the due discharge of my official duties Or as required by law.
or as required by law. That I will, in the performance of my official duties,
That I will, in the performance of my official duties,
eschew and expose corruption
eschew and expose corruption in all its facets,
in all its facets, in and outside the public service.
In and outside the public service.
So help me God.
So help me God.
To ko wane ne Murtala Sule Garo?
Let me begin by thanking Almighty Allah who spared our life to witness this important occasion. I stand here with gratitude and deep sense of responsibility on this important day in my life and in the journey of this administration.
Sunansa Murtala Sule Garo, kuma ɗa ne ga Alhaji Sule Garo, wani attajiri da ke jihar Kano. Garo kuwa sunan garinsu ne wanda ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kabo da ke arewacin jihar Kano. Murtala Sule Garo na ɗaya daga cikin fitattun 'yan siyasa a Kano masu ƙarancin shekaru da ke da tasiri da kuma mabiya wanda mafi yawancinsu matasa ne. Murtala Sule Garo ya riƙe matsayin kwamishinan ƙananan hukumomi a jihar Kano ƙarƙashin shugabancin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje har tsawon shekaru 2. Gabanin nan ya taɓa zama mai baiwa gwamna shawara na musamman. An kuma taɓa zaɓarsa a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Kabo, wadda ita ce ƙaramar hukumar da ya fito. Matashin mai shekaru 48 ya kuma riƙe shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kano mai yawan ƙananan hukumomi 44. Garo ɗan shekara 48 ya shafe kusan shekara 20 cikin harkokin siyasa, inda ya riƙe mukamai daga wanda aka zaɓe shi zuwa waɗanda aka naɗa shi tsawon lokuta daban-daban na zamani. Murtala Sule Garo ya yi fice cikin takaddamar siyasa, musamman sunansa da ya amo a lokacin da aka samu matsalar kammala zaɓen shekarar 2019, lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya koma gwamnati karo na biyu. A lokacin ne aka ga bidiyonsa tare da Nasiru Gawuna wanda suka yi takara a zaɓen shekarar 2023 a hannun 'yan sanda, inda aka zarge su da kawo tsaiko cikin harkokin zaɓe. Murtala Sule Garo ya taka rawa lokacin da Kwankwaso ya dawo kan mulki a matsayin gwamnan Kano a shekarar 2011, shine kuma ya yi masa jami'i mai tattara sakamakon zaɓe a wancan lokaci. Murtala Sule Garo, wanda siriki ne ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, inda yake auren 'yarsa, hakan kuma ya jawo cece-kuce kan neman matsayin mataimakin gwamna da a yanzu aka aika sunansa domin tantancewa. Kazalika Garo siriki ne ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, inda Kwankwaso ke auren 'yar uwarsa. Murtala Sule Garo na cikin 'yan siyasar da ake shakka a Kano, ko dai dan yawan mabiya ko kuma don rashin haƙuri da yake da shi na idan an taɓa shi baya bari. Wanda idan za a tuna, a baya-baya an samu sa'in sada takaddama tsakanin shi da Alhassan Ado Doguwa, wanda daga baya aka shiga tsakanin su kuma suka fito cikin jama'a suka nemi afuwar al'ummar jihar Kano. Murtala Sule Garo ya kasance na gaba-gaba a gidan siyasar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Wani abu da ke ganin shine babban dalilin da ya sa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zaɓe shi tun bayan komawarsa jam'iyyar APC mai mulki.
We work together to move the state forward. May Almighty Allah guide us, protect us in service, and bless Kano State and the Federal Republic of Nigeria under President Bola Ahmed Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Thank you and God bless.
Ga wata shawara ga Murtala Sule Garo daga bakin dattijan ɗan siyasan nan Alhaji Kabiru Shugaba Kofar Na'isa.
Daman shi haƙuri ya wajen mai shi. Kaga yanzu shi Nasiru Gawuna da yake ganin cewa ya samu fita ya tafi, dukkan sun roki Allah, Allah ya ba su Kano, wannan ya zama gwamna ne ya zama taimaki, amma kowanne ka gaskiya waye buƙatar su ta biya. Yanzu shi Murtala Sule Garo buƙatar su ta biya ba don koyo saboda hakurin da kuma shi mai girma gwamna yadda ya tsaya ya ba da wuka da nama ga su Gandujiya da sauran su fitar da ɗan takara wannan da suka fitar da Murtala, to ko ba komai kaga dai rigingimu da hayaniya Kano ta tsaya. Shi kuma Murtala sai ya riki amana, ya tsaya ya ga cewa duk wani masoyinsa wanda zai ɗau gariyo da takobi da sanda ya fito yana goyon.
Bayansa to ba haka ba, nan ba ita ce soyayya ba. Duk wani wanda zai ɗau gaba ne ya je ya sari wannan ko ya rigima da wannan ya ce shi na Murtala ne, wannan ba ita ce soyayya ba. Abinda Murtala zai yanzu, su haɗa ƙarfi da ƙarfi shi da mai girma gwamna, duk wata harkar daba a janye ta, duk harkar shirme a janye ta, a haɗa kai da NDLEA, a tsaya haɗa kai da jami'an tsaro, a tsaya ga cewa harkar shaye-shayen nan a yi maganin sa, harkar dabar nan ya za a bullo mata, a yi tunani mai zurfi, a kai ga gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, a san yadda za a duk talakan da yake da 'ya'ya marasa ji, a san yadda za a dawo da yadda ake tsare-tsare na tarbiyyantar da yara da tarbiyyar da mutane. Amma kada wannan ya riƙa takama, ni Goje ne, ni Kaura Goje ne, ni yaron mutane ne, wannan ba ita ce soyayya ba.
Amma ba an ce buƙatar maje hajji sallah ba, ba a ce shi Sule Garo gwamnan nan yake so ba, a ce zai iya wa shi gwamna karfar angulu ba?
A'a, ba zai ba. Dalili sai ya ga ya an shashi da Bashir lokacin da yake shi gwamna yake so, ba an yi turka turka ba, dole da ya zama mataimaki, ko mataimakin ya zo babu shi aka wufar da shi. Yanzu ba da wannan taimakon da Allah ya bata kuma addu'a ta kai shi ga nasara, ai da yanzu yana cikin zaman defa, kuma zaman defa wajen matashin dan siyasa asara ne, an rusa lissafinsa. Amma yanzu gashi ya taru da masoyi mai ƙaunarsa wanda zai tsaya tsayin daka ya canja. Amma yanzu ina gama administration aiki za a yi mai kyau, ba a tara a kwashi ba wannan. Duk wanda yake tunanin Murtala ya hau za a zo a samu kuɗi, abu nan ba nan Murtala ya hau za a samu aiki da ci gaba a taimaki al'umma.
Dattijo Alhaji Kabiru shugaba ƙofar na isa kenan, tsohon kansilan mazaɓar na isa da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale. Bayan kai ruwa rana da murza gashin baki da samun tikitin takarar sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin wanda ya rabauta da ita. Ga dai matashi Yusuf Balaraba Tudun Fulani na godiya ga shugaban ƙasa tare da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, har ma da jigajigan jam'iyyar APC musamman na yankin Kano ta Arewa.
Muna gode wa mai girma shugaban ƙasa da mai girma gonan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano da masu ruwa da tsaki al'ummar Kano ta Arewa wanda suka fito suka tsaya tsayin daka akan cewa Sanata Barau Jibrin shine zaɓin su, ya ci gaba da kawo musu ayyuka na raya ƙasa, ya ci gaba da cicciɗo musu abubuwa wanda talaka zai gani, hannu ya taɓa, ido ya gani, wanda abubuwan da Sanata Barau Jibrin yake yi wa 'yan Kano ta Arewa shi yasa suka rufe idan su ba sa ji ba sa gani akan cewa Sanata Barau Jibrin sai ya koma sanatan Kano ta Arewa a karo na huɗu, wanda muke fatan cewa insha Allahu 2027 ɗin nan shine Senate President na tarayyar Najeriya. Kaga wannan ci gaba ne wanda ka jihar Kano za mu amfana, arewacin Najeriya za mu amfana, musamman kuma al'ummar Kano ta Arewa da suka sa alewa Sanata Barau Jibrin. Don haka wani ya fito ya ce zai nemi kujerar Kano ta Arewa, shi ma ya san ganganci yayi. Babu yadda za a yi al'ummar Kano ta Arewa suna da Sanata Barau Jibrin, wai wani su yi gangancin cewa za su ajiye Sanata Barau Jibrin su ɗauke shi. Wannan abin a yaba wa duk wanda yake a Kano ta Arewa ne, wanda za ku ci gaba da sharɓar roman demokuraɗiyya. Sanata Barau Jibrin a Kano ta Arewa yau yadda yake fitar da ɗalibai waje ya je ya biya musu kuɗi su je su karatu su dawo su taimaki ƴan uwansu da iyalansu, yadda yake gina hanyoyi, yadda yake gina asibitoci, yadda yake jibinta dukkanin lamarin 'yan Kano ta Arewa. Mu ma nan a jihar Kano in ya zama Senate President zai ci gaba da cicciɗo ayyuka. Wannan abun alfaharin duk ɗan jihar Kano ne samun irin Sanata Barau Jibrin, ba iya 'yan Kano ta Arewa ba ma.
Matashi Yusuf Balaraba Tudun Fulani kenan daga gidan siyasar sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau I Jibrin. Daga yankin karamar hukumar birni kuwa mun karɓi bakoncin dan takarar majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar birnin, Honorable Aminu Sani Adam Malafa, da ke bayyana ƙudurinsa idan Allah ya tabbatar masa da wucin kujera cikin jam'iyyar ZLP.
To alhamdulillah, da ɗalibai da 'yan uwa da abokan arziki suna ta cewa a zo a fito takara tarif, a zo a fito takara tarif to a ƙaramar hukumar birni. To hakikanin gaskiyar magana, ni ba fiye tozarta mutane idan sun zo wurina wajen cewa a zo a yi kaza ba, sai na yi nazari. Na shawara da mahaifiyata kuma na nemi addu'ar 'yan uwa da abokan arziki kimanin tsawon wata 3 kenan. Sannan daga baya kuma Allah ya sanya ijabar abin da ya kwanta min a zuciya, na amsa musu.
Ka amsa wannan kira nasu a cikin wace jam'iyya kenan?
A cikin yardar Allah na amsa a cikin jam'iyyar ZLP, Zenith Labour Party.
Kana ganin wannan jam'iyyar ko za ta iya kai gaci duk da ana mata kallon karama ce?
To mutane ne suke manta da Allah, ba jam'iyya ce take ba da zaɓe ba, ba mutum ba, Allah ne. Akwai cikin Alkur'ani mai girma da Allah ya magana, shi yake ba da mulki ga wanda ya so kuma ya karɓe ga wanda ya so.
To amma za a iya cewa kamar shi Sagir Koki da yake majalisar tarayyar a yanzu yake wakiltar karamar hukumar birni, akwai wani abu da ya gaza ne wanda kuke ganin kuma za ku iya yin abin da ya fi nasa?
To ni ma wancan tino da ta wuce shi na zaɓa kuma shi na ce a zaɓa, kuma an ce daga na gaba an kan ga zurfin ruwa.
Ya yi ƙoƙari. Mu ta mu siyasar ba irin ta wasu ce ba wadda ake yin ta da ka. Mu ta muna yi ta ne ilmiyan, saboda tsakanin alhamdulillah Allah hore mana ilimin addini gwargwadon iko da ilimin boko gwargwadon iko. Saboda haka in mutum ya yi za mu yaba masa, domin unguwan ba taɓa yin titi ba, Sagir ya zo ya yi.
Menene ƙudurinka in Allah ya baka wannan dama?
Ƙuduri na, zan ɗora daga inda Sagir ya tsaya. Ya yi ƙoƙari, amma za mu ɗora. Matasa za mu samu musu aikin yi, sannan ɗan shaye-shaye za mu yaƙi da shaye-shaye. Dama aiki na ne samu wa matasa makaranta tuntuni, tun ma kafin san zan zama wani abu. Samu musu makaranta, taimakon iyayen yara da kuma marayu, aiki na ne. Ina da mutane da nake organizing din su, wata matsala ta taso ce zo a tallafa wuri kaza, ga kaza ga kaza, in bani da ƙarfin yi ne kaɗai kenan.
Batun lafiya da kuma kawo ƙuduri cikin majalisa, tunda dama ɓangaren ilimi ka fi ƙwarewa a kai.
A to alhamdulillah, motion a cikin majalisa wannan dama insha Allah ta'ala abu ne wanda already ina da motion wajen guda 50 da na rubuta shall in case idan Allah kai majalisa za yi motion din abin, kuma za mu nuna majalisa ga abin da yake faruwa. Dama hikimar zuwa majalisar domin ka wakilci al'ummarka, ka gaya musu bukatu, in akwai abin da zaka kawo na motion sai ka kawo abu.
Wai kuna gani da yardar Allah za ku iya kaiwa gaci, duk da ana ganin jam'iyyar ku karama ce ke kanshin turare dan goma?
Akwai wani hadisi na kudusi da Allah subhanahu wataala yake cewa mamakin ta'jibul li abdin, ina mamaki ga bayina. Malaiku suka ce, me kake mamaki akan bayin ka ya Ubangiji? Sai ce bawa ya ga ya roƙe ni abu, ba ni da abin da zan bashi. To wannan abin Allah yake mamaki akai. To menene Allah na tuba kujerar rif a wurin Allah? Wa ma zalika ala Allah bi aziz, na zalika ala Allah sir. Ni dai nake mana gama ci mutane suna ta min baya.
Honorable Aminu Sani Adam Malafa kenan, mai neman al'ummar karamar hukumar Birni su sa masa wakilcin su a kakar muna fata. A gefe guda kuwa, Honorable Engineer Abdullahi Garba Musa, ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa a jam'iyyar NDC Kwankwasiya, ya raba wa 'yan gwagwarmaya matasa maza da mata kayan tallafi domin dogaro da kai. Kayan da aka raba sun haɗar da babura da kekunan ɗinki, injinan taliya da kuma manyan wayoyin hannu. Lotan da ake bada wancan tallafi, ga dai Injiniya Honorable Abdullahi Garba Musa na jawabin cewa.
Yau muna taimakawa al'umma ne da abubuwan da ya faru daga baya. Mun zo mu ma mu zo mu ba da gudunmawa ga al'umma, mata iyayenmu, mu ba sana'a da abin yi. Da zaman banza da ya yawa yanzu a ƙasa, muka ga wannan mu ma mu shigo da abin da muke da shi kaɗan mu taimakawa al'umma. Insha Allahu an ba da kekunan ɗinki, injin taliya, an ba da mashina na hawa, sai kuma wayoyi na social media su ci gaba da yaɗa manufa da abin alheri insha Allah, kuma su nemi kuɗi su ma.
Za a ci gaba da wannan abu ne ko kuma an yi so mun taɓa ne kawai?
A insha Allah mun fara da azumi ma, da azumi mun ba da atamfofi da barka sallah na mata da shinkafa, mun ba da buhu buhuna ɗan ruwa, mun ba al'umma, an ciyar da su, an samu lada, kuma su ma an taimaka musu.
Amma me ja hankalin ka kaga ya dace da wannan abu a karamar hukumar Nasarawa mazaɓu 10?
Gaskiya mun ba mutane da yawa goyon baya daga baya. A da mun cicciɓa su sun kai sama, mun ga mu ma ya kamata yanzu mu zo, tunda sun ci amana, mu ma mu zo mu taimaka. Mun ga muna za mu iya, mun san yadda za a yi, kuma mun san yadda muke ake riƙe kamfanin. Mu 'yan kasuwa ne, mu riƙe kamfanoni kala kala, mu kuma yadda za a yi a taimaka al'umma a samar da sana'a da abin yi insha Allah.
Amma ba a ce akwai kasuwar buƙata ba wajen ganin kana neman takara, shi za kake bada wannan tallafi misali?
Eh, gaskiya wannan abu ne da mun saba a baya, wannan abu ne ba ɓoye ba, mun saba yi kowace shekara muna yi kafin ma mu niyyar shiga siyasar. Mun saba yi every year, kowace shekara muna yin ta, da azumi da sallah muna yi. Gaskiya mun gode matuƙa suka samu lokaci suka zo wannan taro, saboda gaskiya mun ba su lokaci kaɗan, ban ba su wani notice mai tsawo ba. Mun gode sosai, kuma Allah mai su gida lafiya. Mun gode, insha Allah za mu ƙara haɗuwa, za mu je har gida mu ƙara masu godiya.
Menene sako ga ɗimbin magoya baya wanda nan gaba kaɗan za a kaɗa ƙuri'a?
Gaskiya insha Allah kowa ya je ya katin zaɓe, kuma kowa ya fito ranar zaɓe a tabbata an yi zaɓen, kuma kowa ya gaya wa iyalinsa a fito da ake shan wahala a ƙasar nan, a fito a canza, a zuwa abin da ya kamata. Insha Allah za a kafa gwamnatin da ya kamata, da san ya kamata bi iznillahi ta'ala.
Baya ga waɗannan kalamai na Honorable Abdullahi Garba Musa mai neman al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa su sale masa wakilcin su a kakar muna fata, su ma waɗanda suka amfana da wancan tallafi sun yi jawabin godiya kamar haka.
Sunana Muhammad Usman na Kata daga mazaɓar Dakata. Na amfana da mashin na hawa ƙarƙashin Injiniya Abdullahi Garba Musa Kwankwaso, ɗan takarar majalisar tarayya. Na ji daɗi sosai sosai, kuma ina addu'a yanda ya sa ni farin ciki a wannan rana, shi ma Allah Ubangiji sa farin ciki, Allah ya biya buƙata. Sai dai kawai mu yi addu'a shi ma yanda ya tsindima al'ummar ƙaramar hukumar Nasara cikin alkhairi, shi ma Ubangiji Allah ya biya mushi dukkanin bukatun shi.
Ramatu Muhammad Gambo Gwagwarwa, mun samu keken ɗinki kuma muna muna addu'a Allah Ubangiji ya taya shi riko, Allah ya bada sa'a. Injiniya Abdullahi Garba Musa, muna murna, muna farin ciki, Ubangiji Allah ya taya shi riko, Allah ya bashi wannan mukamin da yake nema. In Allah ya da kuma za mu yi alfahari da shi. In Allah ya yarda da yadda Allah, Allah ya taya shi riko, Allah ya bashi iko. In Allah ya da Gwagwarwa sai ya lashe.
Waɗanda Suka amfana da tallafin Abdullahi Garba Musa kenan, mai neman takarar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a jam'iyyar NDC Kwankwasiya. A dai ƙaramar hukumar Nasarawar, wata hayaniya irin ta siyasa ta kunno kai tsakanin shugaban ƙaramar hukumar da ɗan majalisar tarayya Honorable Hassan Shehu Husaini. Ga dai matashi Shehu Fulana Dakata.
Ita gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Mai girma gwamnan jihar Kano, ya zama wajibi mu fito mu faɗa ma gaskiya. Portfolio local government, a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya, duk inda muka ga lam'a, billahi azimu za mu fito za mu faɗa maka, balantane kuma lam'a ta zo a local government ɗin da muke cikin ta. Ƙaramar hukumar Nasarawa, mai girma gwamna, ina tabbatar ma da cewa shugaban ƙaramar hukumar ta Imamu Ogan Boye ya ɗau wani harka wadda ba zai bullawa da jam'iyyar APC ɗa mai ido ba a jihar Kano. Ba yadda za a yi a ce akwai jigajigan muhimman mutane a cikin mazaɓu 11, amma kowace mazaɓa akwai mutanen da ka nemo jajirtattu ba ka zaman lafiya da su. Yanzu a ƙaramar hukumar Nasarawa, in ka shiga mazaɓar Dakata da ko ambassador Ɗahira Aro, dan me mai girma Ogan Ɓoye zai ga duk wanda ya gan shi ma a tare da Ɗahira Aro sai ya shatile shi ya faɗa a siyasance? Yanzu ɗauko irin su mai girma Maji Daɗi, ba a komai da su a local government. Ɗauko irin su Kasim Mikam, bawan Allah nan Kasim fa, saboda jajircewarsa mukami aka masa a local government, amma Ogan Ɓoye sai da ya san yadda ya sutale kujerarsa ya su raba shi da ita. To yanzu irin wannan abun, yanzu ta yaya za a yi a ci zaɓe wanda a mazaɓar Dakatan nan ba Ɗahir Aro ba, iyaka Shamsu Maji Daɗi da Kasim, wallahi iya su in ka ce su kawo maka Dakata a siyasance za su kawo maka ita. Amma mai girma gwamna, da irin waɗannan fa shi Ogan Ɓoye yake rigima. To kaga yanzu in aka tafi dukkan mazaɓu guda 11, sai ka ji ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ƙaramar hukumar Nasara ta faɗi a zaɓen 2027. Shi isa muke haska maka, shi in dai da gaske yake Ogan Ɓoye yana ƙaunar mai girma gwamna, to ya zama wajibi ya dawo ƙaramar hukumar sa ya zauna da mutane lami lafiya, saboda mu kowaye ta kama gaskiya mu faɗa masa, wallahi sai mun faɗa masa, saboda wayannan mutanen fa ba ƙashin yarwa bane. Tun daga kan Ɗahira Aro jagoran su, ya taho kan su Shamsu Maji Daɗi, wanda babu wata kujera da irin su Shamsu ba za su iya riƙewa ba a ƙaramar hukumar Nasarawa, da ko Kasim da ko su Ibrahim Yaya, duka mutane ne wanda tarihin Kwankwasiyan ma har suka dawo APC ba zai manta da su ba kwata-kwata. Saboda haka duk abubuwan da yake na gaskiya, mai girma gwamna, wallahi za mu fito za mu faɗa maka gaskiya, ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata.
Matashi Shehu Fulana Dakata kenan daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. Amma kafin mu ja labulan shirin, a madadin teburin baje haja, muna mika saƙon ta'aziyya ga ɗaya daga cikin ma'abota wannan shiri, Sayyadi Awal Ba Matsala Autan Faira, bisa rashin mahaifinsa, da fatan Allah ya ji kansa ya gafarta masa. A madadin shugaban sashin siyasar Mubarak Awal Unguwa Uku da ɗan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun Wada yake fatan Allah ya kare mu da lafiya.